'Ya'yanmu sun zama karuwai don dai su ci abinci. Mata sun zama mazinata don su ci abinci. Kana auren namiji bai da abin da zai baka. Masu kuɗin nan su suke ta biyan matan talakawa, suna wulaƙanta su, suna amfani da su, su ba su ɗan abin da za su je su sai ma 'ya'yansu abinci. Wannan wace irin masifa ce? Macen aure da aurenki, namiji uku huɗu sai ya je ya amfani da ke don ki je ki ciyar da 'ya'yanki. Wannan wani irin bala'i ne? Ya za a yi ƙasar mu ta zauna lafiya? Ya za a yi mu ga daidai? Shugabanni, ko ina kun tattare, ko ina kun hana motsi, kun hana talaka motsi, an tare boda, an hana talaka noma. Ina zai sa kanshi? Mutuwa ake so yayi? Ai da kawai tattara talaka kuka sa masu wuta, shine kawai, sai ku mulki kanku da kanku. Abin ya wuce misali, ya wuce hankali, ya wuce duk tunanin mai tunani. In dai mutum na Allah ne, yana tare da Ubangiji, wallahi ya san abin da yake.